Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta da kuma Jamilun Jiddan, inda babu shakka a yanzu haka dai a cikin wannan sharhi namu na cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda za ku ji mu ɗauke da sharhin Gidan Sarauta da kuma sharhin Jamilun Jiddan, inda a yanzu haka dai duk furodusa guda ɗaya ne ya shirya wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jiddan da kuma shirin Gidan Sarauta. Shin masu kallo, ko kuma in ce masu sauraro, shin me kuka fahimta game da wannan shahararren shiri da aka tafi hutu, wato Jamilun Jiddan, inda za a dawo hutu a kan Gidan Sarauta season 4 Gidan Sarauta? To masu sauraro, mukan ji ra'ayoyinku game da abubuwan da suka fi burge ku kuma suka fi ɗaukar hankalinku a cikin wannan ƙayataccen shiri, inda muka ga ra'ayoyin mutane a kan shirin Jamilun Jiddan da kuma irin abubuwan da suka burge su da irin abubuwan da suka ɗau hankalinsu da kuma irin gudunmawar da za su iya bayarwa. Duk dai a cikin wannan ƙayatacciyar tasha za ku ji inda za mu karanto muku ra'ayoyin mutane, da kuma idan muka dawo shirin season 4 na Gidan Sarauta, shi ma dai za ku ji ra'ayoyin mutane game da abubuwan da ya ƙunsa a cikin wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta, inda wasu da dama sun yi magana akan cewa ganin yadda aka canja wato Prince Bello, inda bai dace a canza shi ba tun yanzu, amma kuma ƙalubale irin na furodusa, za ku ji ra'ayin furodusa da kuma dalilan da ya sa ya canja Prince Bello ya kawo Sultan Yarima, inda babu shakka mutane da dama sun yi kwaɗayin Jamilun Jiddan da kuma ƙalubalen da Jamilun Jiddan ya ƙunsa. Babu shakka mutane sun yi farin ciki da kuma murna da kuma shauƙin kallon wannan shahararren shiri mai dogon zango na Jamilun Jiddan. Amma kuma kash, abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane shine lokacin da aka saka ranar da za a dawo shahararren shirin nan mai suna Gidan Sarauta, inda mutane da dama sun yi ruɗani da kuma bege da kuma shauƙi ganin cewa za a dawo wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. To a yanzu haka dai abin da alƙalama suka nuna mana kan cewa wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta ya fi wato Jamilun Jiddan ɗaukar mutane da yawa da kuma mararin dawowa da kuma mararin kallo, inda babu shakka mutane da dama sun yi kwaɗayin yadda za a yi a dawo wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. Amma Jamilun Jiddan ya fuskanci ƙalubale, musamman ma ganin yadda aka wulaƙanta malami, inda furodusa dai ya yi magana cewa malami ba wulaƙanta shi aka yi ba, sai dai ƙara darajarsa da aka yi a wajen mahaifin Jidda, inda a lokacin da kuka duba duk wani makirci da mahaifin Jidda yake ƙullawa, to insha Allah malam zai haye shi kuma darajarsa za ta ƙara sama. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jiddan da kuma Gidan Sarauta.